Irin ƙarshen surorin nan wato suna dunkule saƙonni ne. Na sha yin bayani ina cewa fa daga Alƙur'ani aka koya. Mutum idan ya yi rubutu to a wajen hatima sai ya ɗan dunkule saƙonni, sai ya ɗan faɗa ko sai ya ɗan faɗi wasu sakamako da wasu saƙonni da wasu wasiyoyi, sai ya dunkule su, sai ya faɗa a hatima, a rufe abin nan bayanansa. To za ga Alƙur'ani in yi ta bayanai, to a ƙarshe za ga ayoyin nan wato suna yin wani bayanai ne wanda suke da alaƙa da bayanan da suke a baya. Allah ce kazalika, haka, kazalika, a haka, haka al'amarin yake. Kazalika, haka al'amarin yake. Ko kazalika ma'ana haka al'amarin yake, ma'ana kamar yadda mutanenka ya Rasulullah suka ƙaryata ka, yadda kake haka, to ma atal ladina min qablihim min rasul, waɗanda suke gabaninsu da ɗai wani manzo bai zo musu ba, illa qalu, sai sun ce sahirun, sun ce wannan manzan mai sihiri ne, matsafi ne, aw majnun ko mahaukaci ne. Allah ce haka suke. Ma'ana yadda mutanen ka suke gaya maka wannan magana, to waɗanda suka gabata haka su ma suke faɗawa annabawansu da manzanninsu, tare da cewa ba lokacinsu ɗaya ba. Amma abin mamaki sai ga kalmar su ta shabahat qulubuhum, duk iri da suke yi. To shi sai Allah ya ce aka wa saubi, wai wasiya suke wa juna da hakan, wasiya suke wa juna ne. Yadda mutanen farko sai ce da mutane masu zuwa, to mu fa annabin manzonmu mun ce da shi matsafi, mun ce da shi mahaukaci, kuma in wani manzo ya zo haka za ku gaya masa. Su ma wa'annan su faɗa na baya, su ma wai haka abin yake. Aka ba sauri, wai wasiya suke wa juna. Wannan tambaya ce ta ban mamaki, tambaya ce ta al'ajabi, ma'ana aka yi tambaya ta al'ajabi. To me amsar? Allah ya ce bal, a'a ba haka ba ne ba. Eh, ba na kama da cewa kai ka ce wasiya suke ma juna, kowace al'umma ta ce da ta bayanta in kin zo ga abin da kai ka ce abin haka ne, amma kuma abin ba haka ba ne ba. To me ya kawo haka? Shine balhum qaumun taghun. A'a, sun kasance mutane ne masu ƙetare iyaka, ma'ana tarayya da suka yi a bisa mugun nufi, tarayya suka yi zuciyoyinsu ne dukkaninsu akwai tsauri na kafirci, akwai ƙetare iyaka. Ma'ana da suke tarayya wajen fandarewa Allah, to sai ga kalmominsu suka zama kamar iri ɗaya, kai ka ce wasiya suke wa juna. Allah ya ce fatawalla anhum, ka kauda kai ka bari su ya Rasulullah, ka kauda kai ka bari su. Fama anta bi malu, kai ba abin zargi ba ne. Ma'ana babu wani zargi a kanka don ka yi wa'azi ba su imani ba. Eh, saboda ka kauda kanka, ma'ana ka wannan kalma kamar kakka damu, kai ba abin zargi ba ne ba, domin ka isar da saƙo ya Rasulullah, ka ba da amana kamar yadda Allah ya aiko ka, ka yi iyaka ƙoƙarinka wajen yin nasiha, ka yi iyaka ƙoƙarinka wajen shiryatarwa, ka yi iyaka ƙoƙarinka yadda za a yi a gane. Ka yi ka gama ya Rasulullah, amma an tabi mana, kai ba mai abin zargi ba ne ba. Wa zakkir, ka tunatar, ka yi wa'azi, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, domin shi tunatarwa, shi wa'azi yana amfanin mu'minai. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da yasa ake yin wa'azi. A cikin Alkur'ani Allah ya faɗi dalilai da yawa da ake yin wa'azi. Dalili na farko da ake yin wa'azi shine wa'azi yana amfanar da mutanen kirki. Dalilin wa'azi shine mutum ya gabatar da uzuri ga ubangijinsa, ma'aziratan qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. To wannan yana daga cikin abin da yasa ake yin wa'azi. Fa inna dhikra tanfa'ul Kuma Allah ta'ala a cikin ƙarshe-ƙarshen wannan aya, duk da bayanin da muka ji, Allah sai dunkule bayanai cewa shi fa ɗan adam da shi a duniya ake aiko masa manzo, a aiko musu manzo, su ƙaryata manzo, su yi kaza, kamar yadda muka ji, duk ba wani abu ne Allah isa yake aiko manzo ba, saboda shi ɗan adam da shi a doron ƙasa, Allah ya halicce shi ne don ya bauta wa Allah.
Allahu Akbar.
Don ya bauta wa Allah, Allah ya halicci ɗan adam. To ba zai kuma san yaya zai bauta wa Allah ɗin ba, sai an aiko masa da wanda zai gaya masa yadda zai bauta wa Allah, shine manzo. To kuma Allah kamar an cewa, to me isa ake aiko manzanni? Ana aiko manzanni domin su sanar da bayi wane, su sanar da bayi Allah da girmansa da yadda ake bauta masa. Domin shi ɗan adam Allah ya halicce shi ne don wannan. Shi ne Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce wa ma khalaqtul jinna, ban halicci aljani ba, wal insa da mutane, ban halicci aljan da mutum ba, illa liya'budun, face dan su bauta. Ban halicce su ba sai dan su bauta. Wannan umarni na bauta kuma, wato wannan nufi da Allah ya faɗa, wannan kuma da Allah ya ce bai halicce su ba sai dan su bauta masa, wato ma'ana irada ce, nufi ne Allah ya yi diniya shar'iyya. Ma'ana ce nufi diniya shar'iyya, ma'ana da Allah ce ya halicce su don su bauta masa, amma kuma sai ya ba su dama wanda ya bauta din Allah ya wanda ya bautar Allah din, to yana da sakamako a wajen Allah. Wanda ko bai yi ba, to yana da kuma na da sakamako a wajen Allah. Allah da ya ga dama sai ya halicci mutum dole sai ya bauta masa. To amma wannan Allah bai nufin irada kauniya ba, sai irada shar'iyya. Allah idan ya halitta yana ba da umarni guda biyu. Akwai umarni kauni, akwai umarni shar'i. Umarni kauni shine Allah ya halicci ce abu kaza dole sai ka yi, ko ba da sai ka yi. Allah ya halicci ɗan adam dole sai ya ci ya sha zai rayu. Dole in ya isa ya ce ba zai ci ɗin ba zai sha ɗin ba. To wannan shine irada ko irada kauniya kenan. Allah in ya ga Allah zai ɗauki ran kowa, in an zo ɗaukar ran naka ce ba za a ɗauka ɗin ba, ba zai yi ba. Wannan shine ma irada kauniya. Irada shar'iyya kuma shine Allah ya ce a yi kaza, a yi kaza, sai ya baka ko ka yi ko kada ka yi. To Allah ya ce bai halicci mutum ba ko da aljan sai dan su bauta masa, ma'ana sai dan su bauta masa, wato irada ce shar'iyya. Yanda Allah ta'ala zai kawo wasu nauye-nauye na shari'a, takalifu na shari'a, ya ce a yi wannan, kada a yi wannan, a yi wannan, kada a yi wannan. To don haka Allah ya halicci ɗan adam. Kuma da ya yi haka ɗin kuma Allah sai ya tanadi wato rahamarsa ga wanda yake ya bi wannan umarni. Ya tanadi kuma azabarsa ga wanda ya fanɗarewa wannan umarni. Kuma mutum ko wane ne, sawa'un wani wanda yake da takama Allah ya bashi wata baiwa ko wata takama ta duniya, abu dan dai haka da Allah dai ya halicci ka dan ka bauta masa. Hatta waɗanda suka fi kowa daraja a wajen Allah su ne annabawa da manzanni, to su ma Allah ya halicce su dan su bauta masa. Kamar da yake cewa Allah yake cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta bautawa Ubangijinka har mutuwa ta zo maka. Kuma ita wannan bauta din ba ta da wani iyaka. Ka ce kana bauta kana ce to yanzu dai bautar nan dai ai an yi da yawa. Shekara 70 kana abu ɗaya, ai yanzu dai ai a'a. Ita ibadan nan in ka fara har sai mutuwa. Yau shi da Allah ci da manzansa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wato ka bauta wa Ubangijinka har mutuwa da zai ke maka.
Dukkaninmu Allah ya halicce mu don mu bauta masa. To ga duk wata hada-hada da mutum da zai yi, yana yin hada-hada don ya rayu ya bauta wa Allah. Ya rayu ya bauta wa Allah. Amma duk wata hada-hada wanda za ta hana mutum ya bauta wa Allah, to akwai matsala. Allah ya shi mu. Allah ce ma uridu minhum min rizqi. Allah ce ba na nufin wani arziki daga wajensu. Ma'ana ba na neman wani arziki daga wurinsu. Ba sa ne Allah ba ne ma su ne su arzuta shi. Shi arziki Allah ce baya neman wannan. Baya nufin wannan gare su. Wa ma uridu an yut'imun. Allah ce ba na kuma nufin, ba na nema da su ciyar da ni. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi. Sai shi inna Allah huwa ar-razzaq. Domin Allah shine mai azurtawa. Tunda shine mai azurtawa baya buƙata, ba zai yi nufin don wani ya azurta shi ba. Mutum zai mamakin to me ake nufi da wannan, me kamar me ya sako da Allah yake cewa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Abinda ake nufi da wannan, a ɗan adam, abin da ɗan adam ya sani cewa idan mutum yana da bayi ko yana da wasu wanda suke ƙarƙashinsa, mutum zai tara bayi, zai yi kaza, zai yi kaza. Manufarsa wannan bayin su masa me? Shi masa hidima. Yawan wannan bayin su amfane shi. Idan mutum ya so ya samu mulki, me yake so? Wanda yake mulka su amfane shi. To Allah shi ba haka yake. Saboda haka da Allah ya halicce ku kuka zama bayinsa, ba fa irin bayi wanda kuka sani a duniya ba. Mutane, mutum yana son yawan bayi domin su amfanar da shi, ko su je su nemo masa wani abu. Mai mulki yana son mulki, ina son runduna mai ƙarfi domin su amfanar da shi. To shi Allah ba da ya halicci mutum da aljan ba don wannan ba ne ba, baya buƙatar komai a wurinsu. Inna Allah huwa ar-razzaq, Allah shine mai azurtawa, dhul quwwati, ma'abocin ƙarfi, al-matin, mai tsananin ƙarfi, wanda babu wani abu wanda yake gajiyar da shi. Sai Allah ce fa inna lil ladina zalamu zanuban. Haƙiƙa akwai wani zanuban, akwai wata azaba lil ladina zalamu, ga waɗanda suka zalunci kan nan nasu. Ma'ana waɗannan kafirai waɗanda suke ƙaryata manzon Allah. Allah ce lalle akwai wani zanuban, akwai wani kaso na azaba da Allah zai musu, misla abin da misla zunubi ashabi, kwatankwacin azabar da yawa ma'abutansu. Ma'ana waɗancan waɗanda suka gabata, waɗanda suka ƙaryata annabawa da suka ƙaryata manzannin Allah a baya, Allah ya azabtar da su. To su ma wannan suna da wani kaso na wannan azaba, su ma Allah ba zai bar su ba. Saboda haka fala yasta'jilu, su daina neman gaggawa neman azaba, su daina gaggawa cewa yaushe azaba za ta zo, ta zo mana, su daina, ai za a yi ta. Wannan akwai haƙurtarwa ga manzon Allah, akwai tsoratarwa kuma gare su. Wailul lil ladina ko wa wailul lil ladina kafaru, kuma tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda suke sun kafirta, min yawmihim alladhi yu'adun, daga wunin nan da aka yi masa alƙawari da shi, shi ne wunin alƙiyama. Allah wailul lil ahlina na'udhu billahi. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
كذلك ما أتى الذين من